Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim Yakasai, kuma a cikin wannan shiri alhamdulillah muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Gani, babban darakta a cibiyar nan ta FIDAC. Dokta, mu ne maka barka zuwa cikin shirin ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fagge, matashin ɗan gwagwarmayar nan. Kwamar, barka zuwa.
Masu sauraro, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Kwamar Ibrahim, fara da kai. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin fitar da wasu kuɗi, ta kira kamfanin da yake aikin Kaduna zuwa Abuja ya dawo ya ci gaba, za a bashi kuɗi. Aikin ya dagula wa al'umma lissafi. Ka gamsu da wannan mataki da aka ɗauka cikin minti kaɗan?
To Muzammil, mataki ne wannan wanda zan ce akwai matsala shi karan kansa a ƙarƙashinsa. Manazarta da dama suna nuna masa yatsa, amma kafin in dira kan yatsan da manazarta suke nuna masa, gaskiya wannan hanya da tsakanin Kaduna zuwa Abuja hanya ce wacce tana cutar da al'umma, musamman na arewacin Najeriya. Saboda babu wata ɗaya-ɗayar hanya da ake kai kawo wacce ta haɗa mutane da dama al'umma arewacin Najeriya irin wannan hanyar. Yanzu Muzammil, duk mai bin wannan hanyar sai ya yi takaici da baƙin ciki a zuciyarsa in ka ga irin yadda hanyar ta lalace. Yanzu ina tabbatar maka za ka iya yin awa 10 wallahi daga Kaduna zuwa Abuja. Duk wanda ya bi hanyar Abuja a cikin wata ɗaya kawo yanzu bayan Muzammil, akan hanya sai ka zub da hawaye da idanunka. Ga tsadan mai, gosulo ne na rashin hankali, titin ya riga ya mutu, mutuwa ta wuce.
Har ramuka
har ramuka. Kuma wannan kwangilar, ni ban san menene a ƙarƙashin wannan kwangilar ba Muzammil. Kwangila ce wacce aka ba da ta tun a zamanin tsohuwar gwamnati ta Buhari, wanda aka ba da ita akan naira miliyan 155,000 in zan iya tunawa. Aka dawo aka canza bill of quantity na wannan kwangilar ya tafi naira miliyan 750,000 Muzammil. To yanzu an dawo ana magana cewa za a ba da naira miliyan 750,000 ko miliyan 700,000. Ita kamfanin Julius Berger ya je ya zauna a cikin sati ɗaya ya yanke hukuncin zai ƙarasa aikin ko a ɗauko wanda zai ƙarasa. Babu shakka wannan tunani ne mai kyau kuma yunƙuri ne mai kyau. Muna ganin cewa ita gwamnatin shugaba Tinubu ko ƙaƙa ta taka wata rawa sama da tsohuwar gwamnati ta Buhari wajen shawo kan wannan matsalar. Amma inda manazarta suke nuna wannan abin yatsa, ai ba kamata yi yanzu kai tsaye a fidda waɗancan kuɗin ba. Ya kamata a gudanar da bincike a gano menene a ƙarƙashin wannan kwangilar, me yasa wannan kwangilar take samun jinkiri. Kamfanin Julius Berger zai iya ba da bayani, ba za ka rasa cin hanci da rashawa mai tarin yawa a cikin kwangilar nan ba. Kwangila ce kamar yadda na gaya maka ta naira miliyan 150,000 aka maida ta miliyan 750 kuma aka a 750,000 kuma aka kasa gama ta Muzammil. Hankali ba zai ɗau wannan abun ba. Kuma wannan wajen ana mutuwa, mutane suna shan wahala, suna shan ƙangin musifa a cikin wannan abun. Wannan yana da alaƙa da cin hanci da rashawa idan za a gudanar da tartibin bincike a ƙarƙashin wannan abun. Duk da kasancewa gwamnatin shugaba Tinubu akan harkar da ta shafi cin hanci da rashawa abu ne mawuyaci ta iya bibiyar lamarin, musamman in ya shafi tsohuwar gwamnati na Buhari. Amma wannan matsalar na titin Kaduna zuwa Abuja abin a tsaya ne a kalle shi duba na basira, ba duban wasa ba. Bana tunanin daman wakilanmu za su iya yin wani abu akai tunda ba sa bin hanyar. Jirgi suke hawa, babu wani wakili na tabbata yanzu da zai bi hanyar Kaduna zuwa Abuja a mota wallahi Muzammil. Saboda a gosulo kawai zai iya yin awa 3, zai iya yin awa 3. Kaga yadda suke son rayuwarsu, ba yadda za a yi su bari su yi awa 3 a cikin gosulo. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata a ce an tsaya an kalle shi da kyau. In kuma aka ci gaba da zuba ido, ina tabbatar maka abin zai iya zuwa ya shafi kowa. Ko kana tunanin cewa sama kake bi, dan uwanka zai iya bi.
Allah ya kyauta. Dokta, da yake mun faro da matsalolin arewa. Titin Kaduna zuwa Abuja titi ne da ya haɗa jihohi, yana da matuƙar muhimmanci. Mu dawo abin da yake damun al'umma yanzu. Haka kawai cikin kwanakin nan sai muka tsinci kanmu cikin masifar rashin wuta. An ce abin da ake cewa national grid, wutar lantarki, ko kuma yadda mai sauraro zai gane, fuse ɗin Najeriya ya faɗi. Fuse ɗin Najeriya ya kuma faɗuwa. Aka rasa wuta. Kwatsam ko sai aka da aka ce arewa ba wuta gaba ɗaya. Yanzu duk arewacin Najeriya ba wuta. Dokta, me yake faruwa? Za mu so mu ji in ka gaya mana me yake faruwa, mu kalli abin ta fuskar kuma tattalin arziki.
Abu na farko da ya kamata mu yi wa kawunan mu matashiya a wannan majalisi na ɗaurin ɓoye, mun taɓa tattaunawa shekara 2 baya cewa in mun ɗauki Najeriya ga baki ɗayanta, ana samar da wutar lantarki ne ta ɓangare guda biyu. Akwai abin da ake cewa gas thermal power plant, ɓangaren iskar gas. Akwai wutar da ake samar da ta ɓangaren hydro, abin da ya shafi ruwa. To in baka manta ba, a wannan lokacin mun faɗi cewa kaso 75 na duk wutar da muke amfani da ita ana samar da ita ne ta ɓangaren gas. Kaso 25 ana samar da ita ne a ɓangaren abin da ya shafi ruwa. To mun faɗi cewa in ka ɗau Najeriya gabaki ɗaya, in ka ce power plant da suke samar da wutar lantarki Guda nawa ne? To muna da su guda 31 ne. Amma arewacin Najeriya biyar muke da su.
Ƙwaya biyar kawai.
Eh, a shekara ta 2019 sanda muka taɓa tattaunawa, guda uku ne suke aiki. Kaga tun a nan wajen sai ka fara hasaso cewa a namu guda biyar na ɓangaren samar da wuta, ɓangaren iskar gas, 31 ake da su a Najeriya.
A cikin guda biyar? Haka ne.
Biyar ne a arewa, amma uku ne suke aiki. Kakka manta mun faɗi cewa kaso 75 na duk wutar da ake amfani da ita a Najeriya ana samun ta ne ta ɓangaren gas. To 31 ake da su, muna da biyar, uku ne suke aiki. In ka ɗauki ɓangaren ruwa gaba ɗaya, ta nan ake samar da kaso nawa? 25. To bakwai ake da su gaba ɗaya suna arewa, amma uku ne suke aiki. Abin da ya sa ne maka wannan shimfiɗar, dan ko sun faɗa mana menene dalilan da ya sa ba wuta, to mu sani ga wannan matsalar da mun taɓa tattauna ta a wannan teburin na ɗaurin ɓoye.
A cikin shirin.
Sannan kamar yadda ka faɗa, ita gwamnati ko ɓangaren TCN, waɗanda su ne suke da alhakin ɗago wutar lantarki kafin a raba ta, sun faɗi cewa inda suke samar da wutar lantarki da yake a jihar Benue, nan wajen ne ya samu matsala. Kuma ba su gano matsalar ba sai ranar Laraban nan da ta wuce.
Shekaran jiya.
Sai shekaran jiya suka gano. Kuma abin da suke faɗa shine yanzu matsalar da suke fama da ita, dole sai sun tafi wannan zonal office ɗinsu na Enugu, daga nan za a ɗebo kayan aiki a zo a yi aikin wannan gyaran na ita wutar lantarkin. Kuma a nan wajen gyara ɗaya da zan maka, Malam Muzammil, ba arewacin Najeriya ne gaba ɗaya babu wuta ba. Na farko dai, North East gaba ɗaya babu wuta.
La hawla wala quwwata.
North West gaba ɗaya babu wuta.
La hawla wala
Su kuma North Central ba gaba ɗaya ba ne ba. Akwai wasu jihohi ɗaya, biyu zuwa uku suna da wutar lantarki. Kuma yanzu abin tashin hankalin, har yanzu nan ba su faɗi zuwa yaushe ne suke sa rai za su kammala gyaran ba. Kaga kenan anan, kafin mu kalli abin ta ɓangaren tattalin arziki, nan ɗin nan mun sha tattauna a shirin ɗaurin ɓoye cewa gabaki ɗaya mas'alar wutar lantarki a Najeriya, in mun ɗauki manya-manyan matsalolin da ake fama da su a nan ɗin nan, mun faɗi cewa idan ka ɗauki transmission lines, tun daga abin da ya shafi pole pole da ake da shi, tun daga abin da ya shafi matsala na transmitter da ake da su, abin da ya shafi mita, muna da matuƙar matsala a nan ɓangaren. Kuma a nan ɗin nan muka sha tattaunawa, mun sha yin tambaya guda ɗaya: wai mas'alar wutar lantarki a Najeriya mas'ala ce ta kuɗi ko rashawa da cin hanci? Amsar da muka bayar, mas'ala ce ta rashawa da cin hanci. Menene hujjar mu? Shi dai Obasanjo daga 1999 zuwa sanda ya kammala mulki shekara ta 2007, ya ɗauki dalar Amurka dala biliyan 16 ya zuba wa wuta. Ya faɗa wa 'yan Najeriya cewa zuwa ƙarshen shekara ta 2020 wutar lantarki za ta zama tarihi. Ka tuna ministan Bola Ige da ya giyan mulki ta ɗebe shi, cewa a cikin wata 6 an gama magana wutar lantarki a Najeriya. Raji Fashola, barista ko SAN Raji Fashola, kan su zo gwamnati a lokacin gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari, sanda suke yaƙin neman zaɓe, abin da yake faɗa al'ummar Najeriya, duk aƙilar gwamnati a cikin wata 6 za ta kammala maganar.
Duk gwamnati mai hankali.
Any responsible government, abin da ya amfani da shi kenan. Sai gashi an ba shi ministan wutar lantarki, ya yi shekara 4 wutar bata samu ba. Kuma abin da ya sa muka ce mas'ala ce ta rashawa da cin hanci, a furucin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai, ai kaga gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari ta zuba kuɗi sama da tiriliyan 2 a wutar lantarki, wutar bata samu ba. Ga wancan alakar da aka je aka kulla da wani kamfani ko Siemens Na Germany aka kulla da shi.
na Germany. Wanda marigayi
Shiru kake ji. A nan ɗin nan muka tattauna wani rahoto da aka fitar a shekara ta 2019 cewa kajiwai da Gemco da Disco an ba su subsidy na biliyan 700. A nan ɗin nan muka tattauna jaridar Vanguard a shekara ta 2019 ta rawaito kakakin Discos yana faɗa cewa ita kanta TCN duk surutun da take yi, an mata Investing ɗin dala biliyan 1.6. A nan ɗin muka faɗi cewa zargin juna da suke, su masu samar da wuta GenCo sun ce muna iya samarwa, TCN ne ba sa iya ɗagowa. Su kuma TCN suka ce ai laifin na Discos ne, ba sa iya raba. Su kuma suka ce mu ne ba ma biyan kuɗin. Saboda haka a taƙaice, malam
Kafin ka takaita ɗin, ni da masu sauraro ni wani gwari-gwari. Maganar da dokta yake ta TCN ɗin nan, kamar mace ce, akwai mai dafa tuwo, akwai mai kwaso tuwon, akwai mai rabawa. Wannan ta dafa tuwon, mai kwasowa sai ta ce ba ta iya kwasowa.
Eh, ba ta iya ɗebowa.
Ba ta iya ɗebowa gaba ɗaya. Ita kuma mai raba ita ce in ta raba ɗin ba a bata kuɗin.
Ba ko ba a iya cinye abin da Ka gane, shine abin da yake faruwa.
Ko ba a iya cinyewa.
To in ka tsallaka waccan magana taka, a mahanga ta tattalin arzikin ƙasa, ya ba ma buƙatar mu faɗa mutane asarar da ake yi kullum. Nan ɗin nan dai mun sha faɗa. Yanzu nan jihar Kano, in ka ɗauki jihar Kano, a ƙididdiga da Manufacturers Association of Nigeria suka fitar kaya ta shekara ta 2021, sun faɗi cewa kimanin kaso 50 na kamfanonuwa da masana'antu sun bar jihar Kano.
masu samar da
Ka san me yasa? Babu wutar lantarki.
Subhanallah.
Kaga kenan rashin wutar lantarki, na so barista yana nan da na gaya mai wannan BRICS ɗin taka ba za ta yi ba sai an samar da wutar lantarki.
Ai za mu zo
Ka gane, babu yadda za a yi ka ci gajiyar BRICS baka da wutar lantarki. To ai magana ce ta zuwa a tada komadar kasuwanci da masana'antu da kamfanin nuwa. Ka gane, a shigo a hada-hada ta cinikayya, to baka da wutar lantarki, yaya wannan abun zai yiwu? Kakkamanta a nan ɗin nan muka faɗi cewa kasafin kuɗi na shekara ta 2019 na gwamnatin da ta gabata, Mambila an sa mata biliyan 869. Wannan fa duk mai bibiyar ɗaurin ɓoye ya je waiwaye, in yana da rikodin ya ɗauko, zai ji waɗannan maganin namu da muka yi. Saboda haka kawai a taƙaice, mun ga yadda wannan abun ya daƙile wa gwamnati kuɗaɗen shigarta, mun ga yadda wannan abun ya kawo ƙaruwar cututtuka a cikin al'umma, mun ga yadda wannan abubuwan ya kawo raguwar cinikayya. Yanzu akwai waɗanda sanadiyar wannan abun sun zama marasa aikin yi, tunda idan aikinka yana da alaƙa da wutar lantarki, baka da kuɗin siyan gas, baka da kuɗin siyan man fetur da abubuwa masu kama da haka. Mu kanmu ma'aikata, rashin wutar lantarkin nan zai rage mana karsashi da hazaƙa ta yin aiki da abubuwa masu kama da haka. Shi yasa kullum muna faɗa, matuƙar da gaske ake yi, to fa wajibi ne, muna faɗa ba matsalar kuɗi ba ce ba. Abin da muke buƙata a samu effective supervision. Majalisa, ki tashi tsaye ki aikin ki na tabbatar da cewa wutar lantarkin nan, maƙudan kuɗaɗen nan da aka zuzzuba suna ina, me yake faruwa? A shekara ta 2008 ba sun kafa kwamiti ba za su yi bincike, sun gayyaci Obasanjo, ya gaya musu cewa wasiƙa ce ba daidai aka rubuta ba, ku gyara ku sake gayyatar sa. Ai kaga anan ɗin nan muka faɗa, matuƙar da gaske ake yanzu wannan abin da ya faru, ya kamata mu arewacin Najeriya ya zama wa gwamnonin mu izina, kowace jiha ki tashi tsaye ki samar da wutar lantarkin ki mai zaman kanta. Yanzu kamar jihar Kano, nawa gwamnatin Ganduje ta ce ta zuba? Biliyan 14, 14 biliyan ta ce ta zuba.
a wutar lantarki
Sun ce sun kammala aikin samar da wutar lantarki mai zaman kanta da jihar Kano.
Ina ji wanda Sanata Kwankwaso ya faro ne.
Eh, wanda ya faro. Sun ce kimanin kaso 97 ko mai kama da haka. Me yasa ba za a kammala ba? Yana da kyau mutane mu sani cewa matuƙar wutar lantarkin nan bata tsaya da kafarta ba, to za a ci gaba da samun matsala, domin ka kalli layukan nan sun gajiya, in ka kalle sun gajiya, sun yi karanci.
Layukan wutan?
Layukan samar da ita wutar, ba yanzu kake maganar fuse ba, transmission line din wanda ya hada da falafalai da wayoyi da menene da abubuwa masu kama da. Kuma mun faɗi cewa asalan abin gashi can, wancan rahoto da aka fitar tun a shekara ta 2019 da muka yi tattauna a nan a ɗaurin ɓoye, genesis ɗin kamar yadda kuke Tushen abin tun asalan mun faɗa, gaba ɗaya wutan Najeriya kaso 70 daga gas ake samar da ita.
Tushen.
Sassan da suke samarwa guda 31. Mu arewa biyar muke da su, a ciki uku ne suke aiki. To ya wutar ka za ta samu? Bangaren ruwa bakwai gaba ɗaya suna arewa, to uku ne suke yin aiki. To ya wutar ka za ta samu? Yanzu ya za a ce kawai saboda inda ake samar da wuta ko ake ɗago ta dan a raba ta da yake a Benue State ya samu matsala, a ce wannan abin shi kaɗai ya shafi North East, ya shafi North West, ya shafi yankuna masu yawan gaske a North Central? Kuma ka ji fa wai kayan aikin sai an tafi Enugu.
An kwaso su.
Enugu sai sun je regional office ɗinsu, daga nan za a ɗebo kayan a kawo. Kuma sun ce in an kawo.
Ma inda wutar ta samu matsala waje ne mai taɓo, waje ne mai wahalar shiga, waje ne da yake a daji ko abu mai kama da haka. Kuma kaga wani abu, dan Allah dan Annabi, in a al'ummar da aka ci gaba ne, ka san majalisa da tuni ta kirawo taron gaggawa. Amma su fa in ba a irin wannan shirin ba ko a jarida, su ba san fa ana matsalar wuta ba. To ai su in an ɗauke wutar, injina ne da su a gida da yake kunnuwa automatic.
Kai tsaye zai
Ana ɗauke wuta zai tashi, ana kawowa zai cin. Ballantana yanzu ma sola ce da su awa 24. Saboda haka ta dai bakin Akpabio da ya faɗi cewa kuna can kuna zanga-zanga, mu muna gida muna cin Wannan shine abin da zan
Allah ya kyauta. Baran je ga Kwamar Bello Basi Fagge. Ka ji su kuwa da dokta yayi akan batun wannan wuta da ake fama da ita a arewacin Najeriya. Shi yasa na ce arewacin Najeriya gaba ɗaya, arewa maso yamma, maso gabas, duk gasan duk ba wuta, arewa ta tsakiya, in ji dokta ya ce wani yanki, kusan dai duk arewa a duhu take. Kwamar, me zaka ce?
To Muzammil, gaskiya ni dai ina da shakku a ƙarƙashin wannan tsarin. Saboda abubuwa guda biyu ne suke faruwa kuma a lokaci guda ɗaya. Na farko dai kaga ana maganar wannan katsewar wutar lantarki wanda aka fara wannan jagwal ɗin tun zamanin tsohuwar gwamnati ta Buhari. A nan ne zaka ga duk bayan 'yan kwanaki a ce wutar lantarki ta katse, wato an samu katsewar national grid da sauransu. Wannan abun ya zo yayi yawa a zamanin gwamnatin Tinubu, akai akai zaka ji an ce ya faru. Ba a ma taɓa yin abin da yayi yawa irin wannan lokacin ba, a sati guda a ce an samu katsewar wutar lantarki a Najeriya gabaki ɗaya har sau uku. To abu ne wanda ya saba da daidai, ya saba da hankali. Inda na fara nuna wannan al'amarin yatsa shine, dan menene wannan abin yake faruwa ɗaya, biyu, uku, huɗu a cikin sati ɗaya, ya faru sama da sau biyar a cikin watanni? In za ka lissafa a wannan shekarar, yana da yawa abin da ya faru, kuma matsala iri ɗaya ce. Inda gaske ne, me isa ba za a iya magance ta ba? Kaga ai failure is an opportunity to grow more intelligent. Duk inda ka samu kuskure a yau, akwai yiwuwar cewa ka gyara shi gobe.
To in ka tashi gyarawa.
To kaga ba wani dalili wanda hankali zai yarda da shi kuma a ce muna samun matsala iri ɗaya an kasa magance ta. Abu na biyu, a daidai lokacin da ake samun katsewar wutar lantarki ta ƙasa gabaki ɗaya, ƙasa ana samu ba wuta a 'yan kwanaki a gyara ta ƙasa fa kenan da ta shafi ƙasa gabaki ɗaya, ba ta wuce kwana 3, kwana 4, kwana ba ta kaiwa sati ɗaya, 'yan kwanaki ne ake gyara ta ta ƙasa, ka gane ko? A wannan lokacin sai aka gaya mana ta ƙasar fa ta gyaru, amma ta arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas da arewa maso yamma, ta lalace, ita kuma ga dalilan da babu ran da za a gyara ta.
To, kamar yadda dokta ya faɗa,
Wannan aiki ne na ka gane ko? Wannan abu ne na hankali wanda ya kamata a ce mun yi amfani da kwakwalwarmu mu gano cewa akwai wani ɗaurin ɓoye a ƙarƙashin wannan abin, Muzammil. Ba gaskiya ba ne wani magana cewa akwai taɓo ko wani abu, sun faɗa dai mun ci su, amma a ɓangaren masu nazari sun san cewa akwai amsoshi da yawa da za a ansa a ƙarƙashin wannan abin, Muzammil. Me isa idan an samu katsewar wutar lantarki a Najeriya gabaki ɗaya ba ta daɗewar da take yi yanzu a arewacin Najeriya? Kuma maganar da ake, Muzammil, na cewa power plant da yawa suna kudancin Najeriya, babu su a arewacin Najeriya da sauransu, wannan ba hujja ba ce. Babu abin da ya kai wutar lantarki gudu, wato electromagnetic wave yana da masifar gudu.
Ita wutar lantarki.
Wutar lantarki Tana gudun kilomita 2,200 a cikin sakan guda.
Da an kunna ta. A sakan ɗaya.
Eh, a sakan guda, kilomita 2,200 a cikin sakan guda. Ina jin cewa daga Kano zuwa Abuja kilomita 400 ne. Ba na jin cewa daga Kano zuwa Lagos ya kai kilomita 1,000. Bai kai ba, bai fi kilomita 700 zuwa 800 ba. Ka gane ko? Daga Kano zuwa Lagos. To ka gani cewa fa tana gudun kilomita 2,200 per sakan. Kaga that is mean idan zaka kunna wutar lantarki daga Lagos, a rabin sakan za ta zo Kano, idan ma Lagos daga Kano zuwa Lagos ya kai kilomita 1,000. Saboda haka a duk ƙasar da ta san ciwon kanta kuma babu wani ɗaurin ɓoye a cikin lamarin harkar da ya shafi wutar lantarki a mabambantan wurare da suke ƙasar Mozambique, ba a magana cewa dakon wuta daga wani waje zuwa wani waje, saboda ba wani abu ne mai wahala. Ka gane ko? Abu ne wanda cikin kyaftawa ido ya je inda ake son ya je. Ka ɗauka cewa wutar lantarki za mu ba wa wata ƙasa wacce take ma ba Najeriya ba. Nake ji yanzu misali a ce tsakaninmu da Libya, ba na jin cewa tsakaninmu da Libya ya kai kilomita 2,000 ma. Kaga that is mean cewa inda za a ba mu wutar lantarki daga Libya ko a wani waje, za ta zo a cikin sakan guda. Ka gane ko? To saboda haka wuta a kudu ko a arewa, power station a kudu ko a arewa, mu a wajenmu wani akwalan taku ne a zo a ce a kudu yana nan, a arewa sai an yi dakon shi, shi ne sa zai yi tsada a arewa, a kudu ba zai tsada ba. Ina fatan masu sauraro sun fahimci me nake nufi. Ka gane ko? Wannan ba gaskiya ba ne, abu ne wanda ya kamata a ce an gyara shi. Issue na power plant din, can suna Da iskar gas, mu muna amfani da ruwa. Abu ne wanda na ƙasa ne gabaki ɗaya, ya shafi ƙasa kuma kayan ƙasa ne wanda ana tunanin cewa ɗan kaɗan ɗin da muke amfani da shi ta hydro zai taimaka kudancin Najeriya. Na abin da ya shafi iskar gas zai taimaka wa arewacin Najeriya. Kayan ƙasa ne, amma abin da zai baka mamaki, Muzammil, kilowatt na wutar lantarki a kudancin Najeriya ya fi wanda ake sai da shi a arewacin Najeriya arha. Sannan wutar da suke samu ta ninka tamu ninkin ba ninkin, Muzammil. Sannan ina tabbatar maka a cikin wannan jagwal ɗin da muke ciki, Muzammil, ya kamata ɗan arewa, musamman talaka, ya gaya kansa gaskiya. Wallahi in ka ga an da shawo kan wannan matsalar, sai idan Allah ya taimake mu, amma matsala ce wacce za mu daɗe a cikinta, saboda matsala ce da ta shafe mu, ba ta shafi ƙasa ba. Ina fatan ka fahimci me nake nufi. Inda ta shafi ƙasa, ina tabbatar maka sai an gyara ta. Wannan wata
A yanzu masu ce za a gyara, sai dai kamar da dokta ya faɗa.
Ka gane wani abu.
Ba a san nan da yaushe ba, su faɗa.
Ai na gaya maka cewa akwai maganganu da suke haɗuwa da juna wanda akwai amsoshin da ya kamata a ce sa an san an sa a ƙarƙashin wannan abu. Me isa in an samu katsewar wutar lantarki a ƙasa gabaki ɗaya ba ta wannan daɗewar da ta shafi arewacin Najeriya? Mun tambayi kanmu akan wannan. Wannan fa ƙasa ta shafa gabaki ɗaya. Me isa idan ta shafi ƙasa gabaki ɗaya ba a magana cewa inda za a gyara akwai taɓo ko menene ake zuwa a gyara? Me isa wannan abin yake faruwa bai da wani tazara tsakanin wanda ya faru da ƙasa da kuma wanda ya faru a arewacin Najeriya? Arewacin Najeriya ya tsinci kansa a cikin wani yanayi, ko in ce mun jefa kanmu a cikin wani yanayi sakamakon son zuciya da rashin aiki da hankali idan za mu gudanar da al'amura. An daɗe da haƙa mu rami an binne tun a zamanin Buhari, Muzammil, wanda idan ba ka ga mun fito da wannan daga wannan ramin, sai dai kudura ta Ubangiji idan Allah ya tausaya mana muka fita daga wannan yanayin. Ɗaya ɗayar hanyar da za ka ƙara tura arewacin Najeriya rami shine a katse mana wutar lantarki, kuma an riga an katse mana ita.
Ba mu da
wakilci. Ka gane wani abu, ba rana yanzu yanzu nan dakta fa ya gama maka bayanin ba rana. Shi yasa kullum ina gaya wa mutane cewa aiki da hankali ya fi aiki da lura. Ka gane ko? Wayannan abubuwan akwai jagwal mai yawa a cikin sa, Muzammil, wanda in ba a yi a hankali ba, na gaya ma, wallahi dan arewa shi da wutar lantarki a Najeriya sai dai ya ji labarin ta, ko an gyara ta sai an sake zuwa da wannan abu. An zo mana da abubuwa na makarkashiya da yawa, musamman a Akwai, Muzammil, ai na gaya ma ya kamata an samu, ba na so in ta dawowa bai akan abin da na tambaya akai.
Ko zargi kuke makarkashiya ce?
Saboda haka gwamnati
Amma dokta yayi wata magana mai muhimmanci, ina wakilai, musamman majalisa?
Shine maganar da Shine maganar da zan Shine maganar da zan maka yanzu.
Wa ta kira? Ina sanatocin arewa gaba ɗayansu? To na.
Ka gane ko? Na farko, 'yan majalisunmu na arewacin Najeriya su sani cewa ba su da kalmomin da za su iya tunkaro mu a shekara ta 2027, saboda muna samun abubuwa na cin fuskan mu ba tare da sun nuna yatsa ba. Da yawa daga cikinsu, in an samu ɗaiɗaiku waɗanda za su iya nuna yatsa, Muzammil, zaka ga cewa suna nuna yatsan ne, amma akwai tsoro a cikin al'amarinsu. Babu wanda zai iya rufe ido ya ci da ƙuda ya yi magana zahiri ya gaskiya. Akwai masu ɗan kwatantawa, amma wani lokacin zaka ga cewa akwai tsoro da shakku da shayin me zai biyo baya, irin matakai wanda majalisa take ɗauka wanda ya saba dokar Najeriya akan waɗanda suke tsayawa su tsayayya akan abin da ya shafi arewacin Najeriya. Amma illa ta farko da aka mana a wutar lantarki, Muzammil, sai na maimaita ta, illa da zalunci wacce aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya a zamanin Buhari. Aka fidda wajen dala biliyan 1 a wutan Mambila bayan ba gaskiya ba ce. Wannan ya nuna cewa duk wani abu da ƙasar ɗan arewa zai dogara da shi wanda zai tsaya da ƙafarsa, Muzammil, an riga an ruguza mata kowane irin ɓangare. Ɗaiɗaikun kamfanoni yanzu da muke
Amma da Buhari ya ware wannan kuɗin fa, ɗan arewan fa aka sa aiki, sai gashi rahotanni sun fita cewa ya kwashe biliyan 33 ya je ya sai gidaje.
Wannan ai na sha gaya maka, a wannan maganar ni ina ganin ta akwai wani, me zan ce mata, maka bita da ƙulla a ƙarƙashin wannan abu. In har za a samu ministan da zai ƙaryar ana aikin wutar lantarkin Mambila, kuma ya zo ta tabbata ƙarya ce ba aikin, wani ya zo ya tona asirin cewa shekara da shekaru duk maƙudan kuɗin da ake kashewa a ƙarƙashin wannan aikin ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A zo a kama wanda ya ce wannan abin da ake gaya muku ƙarya ne, a ƙyala wanda ake zuba masa kuɗi a aikin, a zuba masa ido. Babu shakka akwai ƙanshin waɗar maƙarƙashiya a ƙarƙashin wannan abu. Akwai ƙabilanci da nake zargi mai tarin yawa a ƙarƙashin wannan abun, wanda in ba mu tsaya mun kalli abun nan duba na basira ba, kuma wakilanmu sun tashi sun yi abin da ya kamata, ina tabbatar maka, Muzammil, halin da muke ciki a arewa zai nunku ne. Kakka manta fa, a yanzu duk wani abu da ka sani ana iya samar da shi a arewa, abubuwa da yawa sun dakata. Ko ruwan sanyi yanzu baka isa ka samu ba, sai ka yi da ƙyar. Mai zaka siya ko Sauransu babu.
Ba ruwan sanyi.
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Ga gwamnoninmu sun ƙara azabtar da mu da tsananin rashin ruwan famfo. Ka gane ko? Musamman a nan jihar Kano, yanzu kaf jihar Kano, Muzammil, babu ruwan famfo kaf.
Comrade, ba haka bane, akwai unguwannin da suna samu.
Sai ka ji Sai ka jin gaya ma, Muzammil.
Ba ka zaga, akwai unguwannin da suna
Zan gaya ma hujja ta, Muzammil. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yau Na fi wata guda ina neman mai tankar ruwan da zai kawo ruwan famfo in siya, duk tsadar shi wallahi.
A'a, akwai kwamar.
Billahi, to ai in akwai, Ina zuwa minti da ai ba sauraro suna jina, in akwai mai tankar da zai kawo mun ruwa fage in siya, ya mun waya, zan siye shi ko ya kai 40,000 ne wallahi.
Akwai. Nawa za ka siya? Za ka siya naira dubu arba'in.
Eh wallahi.
Amma ina tabbatar maka akwai ruwa.
tankar ruwa. Ba gaskiya bane, ai ina gaya maka ne, na fi wata guda ina nema babu.
Wala Allah inda ka je babun da ya shi sa.
Muzammil, ba wanda ya kai ai ka manta fa, ina harkar construction, ina harkar gini, muna da alaka da masu kawo ruwan nan. Duk dan tanka nawa ake siyan tankar? Ba ta fi 17,000 ba. Na ce zan ninka in ninka. Duk dan tanka na ce masa duk inda zai nemo ruwan famfo ya kawo.
Yanzu dan tanka bai kawo ruwa ba sai ka yanke hukunci Kano ba ruwa?
Tsaya mana gaya ma. Ka gane babu ne.
A
Ina gaya maka Muzammil, na fi wata guda ina ne ba wallahi ba a taba shiga masifar rashin ruwan famfo a Kano irin wannan lokacin ba. Wallahi in gwamnati za ta gyara ta gyara, masifar ta mana yawa. Harkar ruwan famfo, mu gaya wa kanmu gaskiya, kuɗi ne ba a son a kashe a cikinta. Musifar ta mana yawa, babu ruwa, babu wuta, ba inda talaka zai sa kansa. An maida mana yara duk sun zama yan garuwa, yan matan mu duk sun yi kwanji. Duk ka je unguwanni ka gani, ba daidai bane. Muna cikin wani irin yanayi, duka sama duka ƙasa. Gwamnonin mu in banda al'amuran eye service a mana jagwal daga gwamnatin tarayya, yan majalisar mu su shiru dan wannan jagwal ne, harkar wutar nan jagwal ce.
Allah ya kyauta.
Kar mu wani yaudar kanmu, jagwal ce wallahi. Ka ji ana wani magana ku wutar kudu saboda a kudu take sun fi ku samun wuta, kilowatt ɗinta yana da sauƙi kaza. Wutar lantarki ba man fetur bane da ake magana za a yi dakon shi a kawo shi arewa.
Allah ya
Ita ɗauko ta daga arewa zuwa kudu bai fi sakan guda ta zo ban an kunno ta. In dai ƙasar ɗaya ce ga baki ɗaya, bai kamata a samu bambancin farashi ba, bai kamata a samu yanayin da wani ɓangare zai fi samun wuta sama da wani ɓangare ba, bai kamata a ce a ƙasa guda a yi wajen kwana 5 Muzammil wani yanki wai a ce wai ba su da wuta ba, gaskiya bane da.
Allah ya kyauta. Kwamar ka samu ka sha ruwa. Za mu leƙa sashin mu na talla, da mun dawo shirin namu zai ɗaura.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Hukumar alhazai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
Barkanmu da dawa. A bara mu koma ga dokta. Dokta, halin nan da ake ciki na halin da ake ciki na tsitsitsi a rayuwa. Ana ganin gwamnatin tarayya ta fito da wasu tsare-tsare da suke kuntata al'ummar Najeriya. Ita kuma gwamnati na cewa a yi mata uzuri za ta kai gurin. Ana tsaka da haka sai aka ji wani mataimakin shugaban bankin duniya ya zo ya ce yana kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kada ya kuskura ya janye akan wannan tsare-tsaren nasu da ya zo da su, ya tsaya tsayin daka abin da yake shine daidai. Wannan abu ya zo da rudani, har yake cewa ma wannan tsarin da Tinubu ya zo da shi yake akai ya tsaya a tsayin daka akai, kada ya ji kiran da talaka suke masa, nan da shekaru 15 za a dara. Dokta, wannan tsare-tsaren.
To bari na sake maimaita abin da ya faɗa ta bature babatin.
Exactly, kai tsaye.
Yadda ya faɗa, yana ba wa shugaban ƙasar Najeriya shawara da ita gwamnati da yawun Bankin Duniya. Ka ji Hausar da suka Su ci gaba da tsaurara matakai da ake ɗauka, a ci gaba.
Da yawun Bankin Duniya. A ci gaba.
Da tsaurara, kaga su kan sun san matakan da ake ɗauka Masu tsauri ne.
Na tsauri ne.
Kuma suka faɗi cewa ko da 'yan Najeriya za mu ci gaba da fuskantar kunci, a ci gaba da ɗaukan waɗannan matakan, kuma ci gaban da za a gani sai nan da shekara 10 ko nan da shekara goma To wannan shi Bahaushe yake cewa ga mari ga tsinka jaka.
15. In ji shi.
Kuma nan wajen, Malam Muzammil, sai ka ce to shugaban ƙasar Najeriya ne akan gaskiya ko kuma su ne a shi dai shugaban ƙasar Najeriya ya ce mana nan da wani ɗan taki za mu dara.
Dokta, Kaɗan.
Wala Allah shekara 1, wala Allah shekara 2 ko a mai kama da haka. Amma yanzu akwai tambayoyi guda biyu da in Mun samu lokaci ko na manta, ya kamata ka bijiro da su. Me yasa Bankin Duniya ke mana katsalandan? Ɗaya kenan. Dole ne sai mun musu biyayya. In mun samu lokaci za mu amsa su. Amma ni nan, comrade, abin da nake tambaya kaina, wai waɗanne tsauraran matakai ne suke magana a kansu? Shin magana suke akan janye tallafin man fetur? Ai an janye shi ai. Magana suke akan ƙarin kuɗin man fetur? To ai an yi shi ai. Magana suke na sa musu hannu akan waccan dokar ta gudanar da hada-hadan man fetur? Ai an muku wannan ai. Magana kuke akan NNPC ta ba hannun talakawa ta koma hannun karnukan farauta da 'yan jari hujja da makamantansu? Ai an yi muku wannan abu. Shin magana kuke akan matsalar ƙarin kuɗin haraji? To ai daga kaso 5 an mai muku da shi kaso 7 ko da ɗigo 5, haka ne? Yanzu ka san fa zan so ka samu lokaci kai nazarin wannan sabuwar dokar ƙarin haraji da shugaban ƙasa ya kai gaban majalisa. Yanzu zai koma kaso 10, zai tafi 15, zai tafi waye. Sun tsara abin da za su yi. Shin wa'annan tsauraran matakan
Kuma su 'yan majalisa sai su sa hannu?
Ka gane, a yana tana da ya gaban sa ai.
Al'umma su sani.
Tana gaban su.
'Yan majalisa su sa hannu?
Tana gaban su, ka gane? So ni abin da nake tambaya a kai, ya kamata su fito su wa 'yan Najeriya yadda za mu gane waɗanne matakan kuke maganar a ci gaba da ɗauka. Mas'alar wutar lantarki da aka yi ƙarin kuɗin wuta kuma babu wutar, ka gane? Kuma ba su in ka kalli mutanen nan, Bankin Duniya, in har gaske ne suna kishin al'ummar Najeriya, wai me yasa ba su taɓa magana cewa a biya mafi kankanta albashi ba? Me yasa ba su taɓa magana akan wani bidiyo da naga Malam Muzammil ya commenting akai? Ka san an tattauna da wani tsohon sanata, ka san abin da yake faɗa? Yana faɗa cewa sanda yake sanin ana wasu miliyan 14, yanzu miliyan 20 da nawa ce ake ba su? Ina jin miliyan 23. Ita kanta yar jaridan bata san sanda ta furta wata kalma da bai kamata a ce ta faɗa ba. Kuma ni duk ka san abin da ke ƙara bani mamaki, ba su kwan gaba kwan baya da Bankin Duniya yake yi. A 14 ga watan June na wannan shekarar, Bankin Duniyan nan ya fito ya faɗi cewa matakan da babban bankin ƙasa na Najeriya yake ɗauka ba akan daidai yake tafiya ba.
Bankin Duniya ne ya faɗi wannan.
Eh, to wannan matakan kuke son a ci gaba da ɗauka? In ka waiwaya 28 ga watan June na shekarar da ta gabata, Bankin Duniya ne ya fito ya ce duk ɗan Najeriya a kowane wata muna asarar naira 5,700 sakamakon janye tallafin man fetur.
Duk ɗan Najeriya ɗaya.
To wannan mata yanzu sun gama tunanin wannan asarar da kowannen mu yake yi, tsadar rayuwar da ta ƙara maka a fa iyawai man fetur ne. Tsadar rayuwar duk ɗan Najeriya a ta bakin su ta ƙaru da 5,700. To sun yi tunanin ina za mu cike wannan gibin. Su ne fa suka faɗi cewa a dai 28 ga watan Jun na shekarar ta gabata, su ne fa suka faɗi cewa sun hango mutane miliyan 7,100,000 za su faɗa ƙangin talauci sakamakon janye tallafin man fetur da tafiyar wahainiya da jan kafa da gwamnatin mai ci a yanzu take yi. Su ne fa suka faɗi cewa a cikin wannan shekarar, Sahara Reporters, mutane da suke jina su bincika, Bankin Duniya ne ya faɗi cewa ya gano mutane miliyan 14 sun faɗa talauci a shekara ɗaya baya na karɓar mulkin Tinubu.
Tabbas an yaka.
Shekara ɗaya baya. Wai Bankin Duniyan nan ba su suka yi mana roman baka akan safu ba? Aka kawo ta 1986 ba? Yanzu shekaru ina jin 38. To muhallin shahidi din shine, wai ita SAF ɗin nan da kuka ɗauko ta kuka yi mana roman baka ta kai mu gaci, ta fidda ai daga rogo. Ai satin da ya gabata mun tattauna kafin zuwan SAF 1980 duk dala ɗaya silai 6 da sisi ake canza ta. Satin da ya gabata mun faɗa ba sai a nan wajen dab da ita SAF ɗin za ta zo. Ai mun faɗi biredi naira 2 da kwabo 5. Man fetur har oke amanalla har yayi gyara yake cewa yana tunanin kwabo 36. Na ce ni abin da na gani kwabbai 39 ake saida litan man fetur. Ka gane aiko? So idan ka kalli wannan kwan gaba kwan bayan da suke, wai Bankin Duniyan nan ba su suka ziga gwamnatin da ta gabata ba cewa a saki naira ta nema kanta yanci a kasuwa ba? To a iya shekaru 8 na gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari mun faɗi cewa naira darajar ta ta faɗi da fiye da kaso 265. Wai Bankin Duniyan nan su ne suka ba da shawara aka janye tallafin man fetur. Na faɗa ina.
Ina jin a nan ko a wani waje. Dab da kafin shugaban ƙasar Najeriya ya hau mulki ko bayan ya hau, 1 ga watan Jun shekara ta 2023, akwai kwamitinsa waɗanda shi shugaban ƙasa duk abin da suka faɗa ya aminta da su, suka ɗauko rahoto, ana kiransu da Presidential Advisory Council, suka ba shi. A wannan rahoton sun faɗa masa cewa kada a janye tallafin man fetur sai an yi abubuwa guda huɗu. Na farko, sai an ilimantar da al'ummar Najeriya mun fuskanci me yasa ake son a janye tallafin man fetur. Suka ce na biyu, sai Najeriya ta tabbatar da man da take haƙowa ya daɗu. Na uku, suka ce a tabbatar da cewar an yi ƙarin kuɗin wannan haraji da ake faɗa. Na huɗu, suka faɗi cewa wajibi ne gwamnati kan ta janye tallafin man fetur, duk ɗan Najeriya wanda yake karɓar mafi ƙanƙantar albashi a yafe masa personal income tax na tsawon shekara ɗaya. Abu na biyar, kan a janye tallafin man fetur, gwamnati wajibi ki bujiro da abin da ake cewa non-cash palliatives. Ki bujiro da abubuwa, maybe samar da motocin sufuri da makamantansu. Abin da ya sa na kawo maka wannan magana, shin waɗannan matakan guda biyar an bi su, ba a bi su ba? Me yasa Bankin Duniya bai fito ya magana akan wani abu? Kuma duk in ka kalli wannan abubuwan da suke, ni abin da na hanga, Malam Muzammil, suna waɗannan maganganun ne idan mu 'yan Najeriya ba mu tashi tsaye mun kwaci kanmu a hannun bara gurbin cikinmu ba. Ta abin da Comrade yake faɗa, matuƙar ba a yi delete all ɗin ba, matuƙar ba za su tsaya su abin da ya kamata su yi ba, mu kuma 'yan Najeriya muka zuba ido, to duk fa wani hasashe da Bankin Duniya yake yi, to mu sani cewa zai tabbata a cikin ƙasarmu Najeriya. Kuma wadda in ka kalla, Malam Muzammil, duk wannan abin duk da suke faɗa gaba ɗaya, ka ɗauki duk wata ƙasa a duniya, ka ce waɗanne abubuwa ne ƙasa take buƙata ta ci gaba, in ka lissafo su gabaki ɗaya, wanne ne Najeriya ba mu da shi? Za ka yi magana faɗin ƙasa.
Muna da ita.
To kaso 2 cikin ku na ƙasar Najeriya ƙasar noma ce. Za ka yi yawan al'umma don a samu cheap labor, muna da wannan abu. Za ka yi maganar kasuwanni, to mu Najeriya ka gaya mana kasuwanni. Za ka yi maganar ma'adanai na ƙasa da makan, ba wani abu da ake buƙata da Najeriya ba ta da shi. Ka gane, akwai wani abu ma, waccan maganar taka da ka so da a tattauna ta, wai suna ƙaryar ba za a fita daga talauci ba sai nan da shekara 100. Duk ƙarya ne wannan abu. Me yasa na ce ƙarya ne? Ka ɗauki Turkiya, Erdogan a shekara ta 2014 ya karɓi mulki, yau magana shekara 10 ake. Sanda ya zo su na 116 ne ko da 17 a global ranking, a ma'auni na ci gaba, yanzu su na 16 ne. A shekara nawa ya fidda su? Ƙasa da shekara 10. Wai China da ake ta cewa Chinese miracle, gaba ɗaya China a shekara 30 ta yi abin da ta yi daga 1978 zuwa shekara ta 2008, gaba ɗaya a cikin shekara Eh, kaga a gurguje cikin minti ɗayan ka tsallaka ita wannan tambayar taka.
Ta wannan abin. Eh, ai tambayar
Me yasa suke mana katsalandan?
A cikin al'amuran ƙasa.
Abu guda ɗaya ne, Malam Muzammil, duk wanda kake da kwaɗayin buƙatar abin hannunsa, dole ya raina ka. Ka gani fa, kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa ya miƙe a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dan Allah a yafi wa ƙasashen Afirka har da Najeriya bashi. Wannan me yake nufi? Ba za mu iya biya ba. Bai fi sati 2 ba kuma sai ga Bankin Duniya ya ɗau bashi ya ba Najeriya.
Ba za a yafe ɗin ba kenan. Su ma kuma ba za su daina.
Ka gane, so idan ka kalla, abu ɗaya ne yasa suke maka katsalandan, saboda kai mabukaci ne a wajen su.
Kuma kana zuwa ka roƙa.
Ɗaya kenan, kana zuwa ka roƙa kuma za su ɗauka.
Me yasa muke biyayya mu?
Kuma abin da yasa suke mana katsalandan ɗin, wai su a nasu tunanin in baka janye tallafin man fetur ba, in baka ƙara kuɗin haraji ba, in baka cefanar da NNPC ba, in baka ƙara wutar lantarki ba, in baka yi kaza baka yi kaza baka yi kaza ba, a nasu tunanin ba za a samu hanyoyin da za a biya su ba su suka ba. Tambaye ka ta ƙarshe, me yasa muke yi musu biyayya? Ai Allah ya bada amsa akan wannan abin: walan tarba ankal yahudu walan nasara. Sai Allah ya ce me? Hatta tattabi'a millatahum. Kakka dada, kakka rage, har abada mutanen nan ba za su yarda da kai ba sai kai musu biyayya. Domin idan ka kalli abubuwan da ake, me yasa muke musu biyayya? Saboda muna da buƙata a wajensu. Yanzu dan Allah, banda rashin kishin kai da ku ba kwa kishin al'ummar Najeriya, bashin nan in kun bayar kun san ba za a yi amfani da shi ta inda ya kamata a yi amfani da shi ba. Bashin nan bai haifar da ɗa mai ido ba, kuma har abada ba zai taɓa haifarwa ba. Kaga dai wannan Gwamnatin a zuwanta a cikin shekara 1 da watanni 4 ta ci bashin sama da tiriliyan nawa muka faɗa a nan wajen?
45.
44.
Da huɗu.
Sama da 44.
Gwamnatin Tinubu.
Ka gane, eh, wannan gwamnatin ne ci a yanzu. Kuma ka gani fa, wai Bankin Duniyan nan ne fa ya faɗi cewa daga zuwansa shekara ɗaya sa da ya yi, mutane miliyan 14 sun faɗa talauci a ta bakin Bankin Duniya. Kuma kun ce a ci gaba da tsaurara matakai, ko da za mu ci gaba da shiga cikin kunci. Ni saƙona a nan wajen, wannan fa abun fa magana suke, idan mu 'yan Najeriya mun gaza haɗa kawunan mu, mun gaza mai amfani da ƙuri'unmu mun nema wa kanmu mafita ba ta hanyar fitina ba, matuƙar aka ci gaba da barin waɗanda suke karnukan farautar su ne ko waɗanda ba sa kishin ƙasa, aka ci gaba tafiya haka, to fa sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin dai in ka kalli waɗannan abubuwan duk da ake faɗa, a ci gaba da tsaurara matakai, to kawai abin da kuke faɗa, 'yan Najeriya mu ci gaba da mutuwa. In duk mun mutu gaba ɗaya, to ku zo ku yi mulkin. Ga kunan ga shugabannin Najeriya. Domin in ka kalla wai wannan yanayin da ake ciki Ba wuta, ba ruwa, Ba aikin yi.
na masifa. babu, babu.
Kuma duk wai wannan abin da suke yanzu, shi da yake magana ya tashi a Abuja din yake yin wannan magana. Me yasa baka gaya gwamnatin cewa ku biya su mafi kankantar albashi ba? Me yasa- Ka gane Me yasa ba su tuhumi gwamnatin cewa kuɗaɗen subsidin nan da kuka tara suna ina?
Ko a tace mai matatun mai na Najeriya dole su yi aiki. Suna ina?
Yanzu ma na tuna cewa Bankin Duniyan nan rahoton da ya fitar a shekara ta 2023 sun faɗi cewa gwamnatin Najeriya ta tara sama da tiriliyan 2 a iya kuɗin subsidy. Daga ina?
Sama da tiriliyan
Mu aka tatsa. Bankin Duniyan nan ya faɗi cewa zuwa ƙarshen shekarar nan sun hango Najeriya akalla za ta tara tiriliyan 5 da biliyan 500. Wai me yasa ba za ku yi magana akan ire-iren waɗannan kuɗaɗen ba? Me yasa ba za ku yi magana akan almubazzaranci da ake da dukiyarmu ba? Ka dai ji bidiyon da muka aka yi sharing a platform na Ɗaurin Ɓoye. Ka ji shi wancan ya ce miliyan 14, yanzu miliyan 23. Me yasa ba za ku yi magana akan wannan gangancin da ake yi akan dukiyar al'ummar Najeriya ba?
To, Dakta.
Amma ku kullun tunanin ku kawai a yi muku abin da yake na daidai. Kaji saƙon faɗe ne, ko da 'yan Najeriya za mu riƙa mutuwa ko me zami, To suna kuma abu na ƙarshe, Malam Muzammil, wannan fa saƙon ni a fuskanta ta, comrade, gwamnati ce take son ta yi magana, amma ita in ta ba za mu ji ba, za mu gane ba.
gwamnati ta ci gaba.
Saboda haka bari wa'yancan su furta. Yanzu ka gane, inda ba si ne ko ni kan Bankin Duniya ya magana, sai na fito na ce duk faroman baka shugaban ƙasa yake mana da yake cewa nan da ɗan taƙi za a ga canji, sai an yi shekara 10 ko 15, maybe ƙarshen ta jami'an tsaro su zo su kama ka. Kaya adawar siyasa. Ka gane, yanzu wayannan ministocin da ke magana, ba na son na kama suna sha, shi yasa kullum dan adam ka tsaya kai abin da za a tuna da kai. A cikin ministoci da aka cire, akwai ɗaya da ya fito ya kalli al'ummar Najeriya yake cewa wai waɗanda suke ce ana cikin kunci makiya gwamnati ne.
Subhanallah.
Kuma ya tafi.
A wannan yanayi.
Eh, sannan ga su yan kanzagin sa ku kuma kawai saboda ana ba ku kwangila ko ana ba ku kuɗaɗe, kun zo kuna wai ai abin da aka yi bai kamata a wannan ba. Mu dai muna faɗa, kare ne ake biki a gidansu ya ce mu gani a ƙasa. Shine matsala kawai wannan shi.
To dokta, ya ka sha ruwa. Kwamar Bello Basi. Dokta ya yi maganganu da yawa, har ya taɓo ta magana kama akan 'yan majalisu da dai sauransu. Ya ka kalli maganar shi mataimakin shugaban Bankin Duniya da ya ce gwamnatin Najeriya ta tsaya akan abin da take, ta ci gaba?
Idan ka kalli wannan maganar cewa ko da 'yan Najeriya za su shiga cikin kunci, za ka ga cewa akwai tsantsar raini da kuma cin fuskar al'ummar Najeriya. Kuma yana nuna wa masu mulkin Najeriya cewa lallai fa ba mulki suke ba su 'yan Bankin Duniya. Da na kalli bidiyon mutumin na Mozambique, sai na ga cewa gabaki ɗaya bayanansa da yana yi akan Najeriya. Ban taɓa ganin wata ƙasa da shi mataimakin gwamnan babban bankin duniya ya je ya ci fuskar 'yan ƙasar irin yadda ya zo ya ci fuskar mu ba. Kana gaya mana cewa ko da za mu shiga cikin kunci, ana tafa masa, yake cewa
Wai a ci gaba. Kuma 'yan ƙasar ne suke tafa masa.
Yake cewa ban sani ba ko abin da na faɗa ya muku daɗi. Haka fa yake cewa.
Ya faɗa.
Yarda da ni ko ba
Kun yarda da ni ko ba ku yarda da ni Kuma aka yi tafi.
Ka gane ko? Wato Muzammil, Wato Muzammil, duk lokacin Wato
Kuma 'yan ƙasa ne a gurin.
Su suke son su yi magana, sai suka ce shi ya faɗa.
wato ka fahimci wani abu, Muzammil. Duk lokacin da ka raina hankalinka da tunaninka a wajen wanda kana kallon zahirinsa ne kawai, sai ka yadda cewa shi mutum ne, kai dabba ne, to gabaki ɗaya bai cancanta ka jagoranci ko mutum ɗaya ba. Shi jagoranci ana son a samu shugaba wanda zai tsaya ya kalli al'umma, kare al'ummar Najeriya a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma ra'ayinsu. Ka ji fa abin da ya ce, ko da al'ummar Najeriya za su nuna yatsa a kai a tsaya. Kaga Kaga yana nuna maka cewa kundin tsarin mulkin Najeriya a yanzu babu shi, kar shugaban ƙasa ya aiki da shi, saboda kundin tsarin mulkin Najeriya ya nuna cewa kare a bukatun 'yan ƙasa.
Ko da mu ci gaba
Amma comrade, Wani abu zan dora ka kai, kamar za a iya cewa biri ya kama da mutum, yana gama wannan magana sai magana ƙarin haraji na kaso 15.
Sai na zo. Ai magana ƙarin haraji na kaso 15 tun kwanakin baya, ka gane, kana ji da shugaban kwamitin kula da tattalin arziki shi Taiwo Ayodele dai da nake bada shawarar shi, ai tuntun wannan tsohuwar magana ce, magana haraji.
Man fetur ne
Amma ina so in gaya maka ko kuma in sharhi, a yana nan, yana nan, ka gane ko? Ina so in gaya maka bayanan wannan mutum ya ci fuskan kololuwa da gaske, kuma ya nuna cewa kundin tsarin mulkin Najeriya gwamnati ka ta aiki da shi wajen kare muradin 'yan ƙasa. Kuma yana nuna mana cewa fa a yanzu Najeriya a tsaya a fito a gaya mana zahiri, shin demokuraɗiyya ake ko kuma mulkin mallaka muke na ƙarnin da aka yi a baya?
Sabon mulkin mallaka ne.
Ka gane ko? Ka gane ko? Duk duniya ba ƙasar da zaka je ƙasar ta kana gaya wa shugabannin ƙasar cewa su ci gaba da kuntatawa al'ummar ƙasar ko da 'yan ƙasar za su nuna yatsa.
To ai ka ci na ne.
Ka gane ko? Kai tsaye, kai tsaye mu zan ina zuwa, wato ka gane wani abu, wannan mutumin ya gane cewa Najeriya ƙasa ce mai 'yanci wacce take da dokoki da ka'idoji a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya. Idan shugabanninmu ba su yadda cewa Najeriya yanzu mulki ake na demokuraɗiyya ba, ya kamata su daina bikin ranar 'yanci.
Wai gwamnatin Najeriya ta karɓi shawarar?
Ban taɓa Karasa, barin karasa. Ban taɓa ganin raini irin wannan ba, Muzammil. Da na kalli bidiyon nan, da na fara kallon shi, wallahi ajiyewa ne. Saboda mutanen nan sun raina mu matuƙa gaya. Shugabanninmu sun zubar da mutuncinmu, sun zubar da darajarmu, kuma ta yadda babban yaya yake cewa sun samu Najeriya a daidai tun daga zamanin Buhari aka fara gina wannan policy din. Wallahi policy ne, Muzammil. Kuma policy ne wanda ka gane ko? Ai ka gane, ai dakta ba su ka gane.
Ka gane, Ai ba tun daga lokacin ba, Ai satin da ya wuce da baka zo ba, ai mun ba da amsa.
Ka gane? Ina so
‘Ya'ya ne da jikoki da tattaɓa kunna da na sa duk abubuwan nan gabaki ɗaya suna cikin
Plan ɗin
Wato dakta, a da kafin a zo nan akwai abin da shugabanni suke ɗarɗar da jin kunya su yi wa talakawa. Ka gane, a teburin nan na sha faɗa cewa ba mulkin Buhari bane hatsari, a'a, abin da zai biyo bayan mulkin Buhari shine hatsari. A yanzu ka gane, ko da Turawa a mulkin baya suna ziga shugabanni ku je ku yi wa al'umma kaza, a da kangi biyu masu mulki suke samun kansu a ciki, da kangin al'umma, mai al'umma za su yi, da kuma ya za a yi su fita kunyar Turawa, sai su yi balance ɗin abin.
Ana
Shi isa aka ga talaka baya da azaba.
Kuma can za a ga Suke yin abu.
Ka gane ko? Amma da aka zo zamanin Buhari, da na gaya maka, aka haɗa kai da gurɓatattun malaman addini, aka haɗa kai da jahilan talakawan arewacin Najeriya, aka ɗaure wa Buhari gindi ya ci karansa babu babbaka, ya rinka fito da matakai irin wannan abin waɗanda duk mai hankali wanda yake nazari akan Najeriya ya san cewa ruguza Najeriya yake yi. Matakai ne wanda a tarihin duniya babu wata ƙasa da za su yarda da wannan matakin, amma aka ɗaure mai gindi. Wannan matakin, Muzammil, duk mai hankali ya san cewa gaban Najeriya, matuƙar Buhari ya yi wannan matakin ya wuce, gaban Najeriya ba ta da kyau. Saboda duk wanda yake mulki a Najeriya yana samun kansa cikin kangi guda biyu ne, Muzammil: kangin Turawan yamma da suke son ya biya musu bukatunsu irin waɗannan bukatun, da kuma kangin daga da zai samu a wajen al'ummar ƙasa idan ya zo da irin waɗannan bukatun. Sai ya kasance al'ummar ƙasa da gurɓatattun malamai da na gaya maka na arewacin Najeriya da jahilan talakawan arewacin Najeriya sun ɗaure wa Buhari gindi akan ya zo ya yi wannan policy ɗin 100%. Daga shekara ta 2015, Muzammil, lokacin da Buhari ya karɓi mulki, zuwa yanzu shekara ta 2024, neran Najeriya an karya mata daraja sama da kaso 900.
To, 200 da wani abu.
Ina so ka gane, ka gane ko? A wannan zamanin Buhari ne, zamanin Buhari ne yake magana, ka gane, daga zamanin Buhari kawo yanzu. Ka gane, ai idan ka kalla nawa suka zo suka tadda naira 160 da wani abu. Yanzu ana sai da ita naira 600,000. Ka lissafa zaka gani cewa idan kai divide by 600,000 divide by 168 shine zai baka 9 point something.
To.
Ka gane ko? Kaga duk guda ɗaya da ta shiga ai 100 ne. Ina jin malaman lissafi suna ji. To idan ka lissafa zaka ga naira ta karye sama da kaso 900.
Subhanallah.
Duk duniya babu ƙasar da za a mata irin wannan. Kuma idan ka kalli bayanan mutumin nan, Muzammil, za ka ga cewa bayanansa kai tsaye yana ziga Cardoso ne. Hankalinsa shi sa ka nake gaya ma.
Ina ji ya kama sunansa ma a bidiyon ma ai.
Ka gane, su kullum hankalinsu ya fi karkata.
To wani ka ce ana ziga shi, to wai kai da ke magana ziga, kamar ya ziga shi.
Ka gane ko? Kaga Kana ji, ka gane wani abu, ka gane wani abu.
ai sun aiwatar. Gwamnati ce take son ta yi magana, sai ta ce ku yi abin.
Kana ji, Hankalinsu ya fi karkata. In ka lura duk wannan issue na a ƙara farashin man fetur, haraji na VAT, hankalinsa mutumin ba a kai yake ba. Ai shi isa na gaya ma ɗaya ɗayar hanya da ake cutar da al'ummar Najeriya babu wannan Devaluation na naira. Mutumin, in ka lura hankalinsa da bayanan mutumin ya fi karkata akan policy ɗin Cardoso, akan wannan Yes, ka gane ko?
Tsare-tsaren gwamnan banki. Cardoso.
Shi yasa na gaya maka cewa wannan issue na abin naira ta je ta siya wa kanta daraja. Ai in ka lura ba Cardoso ba, akwai 'yan jari hujjar tattalin arziki waɗanda suke ɗaurewa wannan abin gindi. Ni ba da masanin tattalin arziki bane, amma muna bibiya kuma muna aiki da hankali. Ba abin da zaka gaya mana kawai mu ji ka, sai mun bibiya. Mu mun san cewa ba aikin hankali bane abin da aka zo da shi. Kamar yadda na kafa maka misali a teburin nan, wallahi Muzammil, yadda aka yi wa economy din Najeriya bai da bambanci da wanda ya ɗau buhun siminti ya jefa a teku yana jiran yayo sama. Ba zai taɓa yo sama ba. Duk ranar da muka kwana muka tashi sai mun ɗanɗana azabar da ta fita jiya, ta jiya sai ta bi ta shekaran jiya a ƙarƙashin wannan policy din. Ba fata ake ba, amma in dai ana tafiya akan wannan tsarin, wallahi Muzammil, sai kowa ya kuka. A yanzu maganar da nake maka, ai dakta ya sani, neran ma a haka wani lokacin ana riƙe linzaminta, amma wallahi inda an yi 100% a kanta a sake ta gabaki ɗaya, da yanzu ta fi 3,000. Ai suna riƙe linzamin ta wani lokacin, wani lokacin ana riƙe ta.
Wai baka ji Ka manta kuɗin da NNPC taranto.
Ka gane ko? Shi yasa shi yasa Ina zan ƙarasa dakta.
NNPC ba taranto kuɗi ba.
Sosai.
Wai Wai dan a wai farfado da darajar Ka gane?
Ai wannan raini ne. Kana ji, shi yasa shi yasa kana ji, shi yasa su irin wayannan mutanen kamar mataimakin gwamnan babban bankin duniya suke korafi akan a sake ta kawai haka Ɗanɗanar musifar da muke a yanzu, su yanzu shugabannin Najeriya ma bai musu ba.
yadda ta ga dama.
Su yanzu ba a ma fara komai ba a wajen su. Shi yasa kaji nake gaya maka cewa
A su dai bankin duniya, kamar yadda yake cewa za a yi kuncin ko da an yi dai a jira nan da shekara 10 ko 15 za a samu sauƙi.
Daga ƙarshe Daga ƙarshe, duk manta da Allah, su sun san ƙarya ne, ka gane ko?
Daga ƙarshe.
Ba ni da lokacin da zan iya ma dogon bayani akan wannan maganar. Idan shugabannin Najeriya suna yaudarar mu cewa gobe ko jibi, tun zamanin Buhari ake yaudarar al'ummar Najeriya cewa za a ga canji, za a ga impact na wannan miyagun tsare-tsaren da ake zuwa da su, ka gane ko? A teburin nan ai kamar gaya ma mutanen da yadda ka san daurin ɓoye suke zuwa su ɗauko suna wanke mu a wajen al'umma. Kullum abin da muke faɗa shi suke tabbatarwa, saboda ba da ka muke faɗa ba, ka gane ko? Wato ina so su gane, shugabannin Najeriya da 'yan majalisar Najeriya, shin 'yanci da mulkin demokuraɗiyya shi ake a Najeriya, ko kuma a yanzu Turawa ne suke mulki? In Turawa ne suke mulki, ya kamata a rusa majalisa, a rusa kowa da kowa, su kafa shugaban su ya rinka ba su umarni, yana karɓar umarni daga wajen su. 'Yan majalisa ya kamata su san wannan. Idan kuma Najeriya tana nan a matsayinta na Najeriya, ya kamata su tashi su aikin su. Su wakilan al'umma ne. Yana nuna bayanan waɗancan mutanen ya fi bayanan mutum 360 da muke da su a majalisar wakilai. Duk wannan sunan su tarkace kenan.
Yi mana.
Just a reset, Muzammil.
Yi mana.
Bill Gates ya zo ya kalle mu yake magana wai ba a biyan haraji a Najeriya.
Yi mana. Ai mun ba da amsa.
Just a reset, wa'annan mutanen.
Eh, ai mun
Wa'annan mutanen sun taba kallon sun taba kallon shugabannin Najeriya irin bannan da suke da dukiyar Najeriya su ce saurara.
Ai mun ba da shi ne wannan tambayoyin da ne guda biyu.
Ka gane ko?
Me yasa suke ma katsalandan?
Ka je ka gurfana gaban
In baka ci bashi ba.
Shi yasa Shi yasa
Ka gane? Ba za su yi mana ba.
Ba za su yi ba.
shi yasa duk illar da muke samu a gwamnatin Tinubu, zaka ji ina gaya maka cewa Buhari ya illatar da Najeriya.
Su yi mana ba.
Kuma ina fata na so a ce an samu jajirtaccen shugaba wanda zai rufe ido ya yarda cewa ƙasar ita ce a gabansa, yanci da al'ummar ƙasa, ko da zai rasa rayuwarsa shi zai kare. Ina tabbatar maka ba zai bar Buhari ya tafi a banza ba.
Comrade.
Shi yasa tun kafin zaɓe muka gaya wa al'ummar Najeriya cewa a harkar siyasa sai sun wanke tunaninsu, sai sun waye, sai sun yadda yancin su yancin su ne, Muzammil, ba yancin wani mutum bane. Amma aka zo aka rinka wani wasan kura da jagwal na siyasa, aka yi wani akwalan taku har Tinubu ya samu ya ci zaɓe. Muka ɗebi ƙuri'a sama da miliyan 1 a Kano muka zuba ta a shara. Duk irin abubuwan da muka kenan mun gaya wa mutane waɗannan abubuwa.
Allah ya kyauta.
Ka gane ko?
Comrade, ka sha ruwa.
Sai ya kasance buƙatar waɗansu mutane a siyasance, ka gane ko, ta fi buƙatar al'umma.
To Allah ya kyauta.
Sai ya kasance al'umma ba su da yancin tunani nasu, dakta.
Allah ya kyauta.
Sai wani mutum za su yi wa tunani.
Comrade, to ka sha ruwa.
Dole sai mun gyara waɗannan abubuwan.
Ka gane.
In kuma waɗannan abubuwan, dakta, Muzammil, ba su gyaru ba,
Wata tambaya
Na.
wallahi ina tabbatar maka, wallahi ko talaka a Najeriya ya gudu ya bar Najeriya ko kuma ya mutu a Najeriya.
Tambaya ɗaya nake son muku. Dokta, akwai hanyar da za a daina cin bashi, tunda dai shi ya bautar da mu, ya sa har Turawa yanzu suke shigowa ƙasan ma su ce ga yadda za yi, kuma shugabannin su karɓa kuma su yi din?
Cin bashi ba dole ba ne ba. Idan Najeriya ta ga dama za ta iya cewa zan dakatar da cin bashi zuwa wani lokaci. Kuma mun sha faɗa a nan wajen. Shi fa bashi in mutum ne ba shi ne mai matsala ba. Wanda ya ci bashin shi ne mai matsala.
Shi ne mai matsala.
Ƙasar da tafi kowace ƙasa ci gaba a duniya tafi kowace ƙasa bashi. Jihar da tafi kowace jiha bashi a Najeriya tafi kowace jiha ci gaba. Ita matsalar Najeriya ga dokoki na ya ya kamata ka ci bashin. In za ka ci bashin, ka ciyo bashin da yake da alaƙa da manya-manyan ayyuka da gina tattalin arzikin ƙasa. To ka ciyo bashi ka biya albashi.
Ko ka bada palliative.
Ko palliative ko abu mai kama da haka.
Wani abu tallafi.
Ka gane, ka karɓi bashin man da baka haƙo ba.
La haula.
Crude oil loan swap. Ka gane, wai ka ciyo bashi wai kai stabilizing din naira. So matsalar tamu, in mun ga dama in mun ga dama za mu iya dakatar da cin bashi zuwa wani lokaci.
Wanka da kashi kenan.
In mun ga dama, ba dole ba ne sai ka ci bashi.
Gaba ɗaya ma.
Kasafin kuɗin nan muna ta faɗa kala uku ne, ba dole kai kasafin kuɗi mai gibi ba.
Sai wani abu ya faɗo Sai wani abu ya faɗo mun, dakta.
Za ka yi daidai ruwa daidai tsaki.
Shugaban ƙasa, cost of living ɗin da kake ta faɗa, kashe kuɗin gwamnati ya rage, convoy ɗin ministoci, waye.
Duk wannan wasan kana ji kana kana ji.
Ka san ni nake ɓata mure mutum, ka gane ko, dakta, minti ɗaya. Ana magana dama, sai mutum ya ga ya zo yana maka bayanin hagu.
Ta ya ɗaurin kuɗin kuka ta cewa sai an rage kuɗin da ake gudanar da gwamnati?
Ka gane ko? Sai ake rage kuɗin gudanar da gwamnati. Kuɗi da ake kashewa na banza a kasafin kuɗi shi ake magana ake ragewa.
Ai kana ba wannan ba.
Wa ake magana wani convoy? Ina magana take convoy?
Kana ji, inda za ka yi tambaya ɗaya, me abu na farko da ya kamata za su yi mu yadda cewa so ake a rage kuɗaɗen gudanar da gwamnati, sai mu ce a ɗauko allowances ɗin da suke karɓa ba albashi A rage shi da kaso 50.
Da suke karɓa kowane wata. To fa.
Inda gaske ne, ka gane, da wai a rage adadin motocin minista, shugaban ƙasa, fito ku fara amfani da CNG. Mu za ku yi wa dawara mu mutu.
Dokta, ka ce ba za ka CNG ba.
Gane?
Kuma yanzu misali, yanzu akan me ana magana wata mota ta kama da wuta?
Kai yanzu za ka yi da CNG ne? Ha? An ya tsari a Ilori ko ina ne?
Minti ɗaya, bari ga maka wata magana.
Haba
Ba inda zaka je kaga convoy, kaga ana wasa da kuɗin al'umma na rashin hankali irin Najeriya, musamman. Ka gane ko?
To Allah ya kyauta.
Tun daga kan gwamnoni, kawo kan ministoci, zuwa kowa da kowa, amma kana wani magana, look at wata magana da Allah.
Kowar muna godiya.
Kuma idan gaske ne kana ji, in gaske ne cost of governance za a rage, shugaban kasa sai ya tafi wata kasa zai huta.
Ya kamata mu daina wasan kwaikwayo. You see?
Daga Ingila ka taɓa Faransa, ka gane?
Kuma ka gane? Ba wajen hutawa a Najeriya.
Gaske ne cost of governance, kai ka taɓa ganin an yaka America?
Kuma yanzu misali, yanzu misali, yanzu misali, dan Allah, a rage cost of governance ne ake magana cewa ka fidda biliyan 21 wai gyara gidan tsohon mataimakin shugaban kasa.
Shugaban kasa ya fita, mataimaki ya fita.
Gidan yana
Wallahi, billahi la ilaha illa huwa, billahi la ilaha illa huwa, muzammil.
Yana na so
Gidan mataimakin shugaban kasa da ya gada.
Kai tuna mai jirgin ruwan da za a siyo shugaban kasa.
Duniya ce. Ka gane ko? Look at wai jirgin ruwa.
Ya ce me?
Ka gane? Ya Ka gane?
Yacht ko?
Look at wanda da Allah. Ka gane?
To Allah ya kyauta, kawar suna ga sai mako bai kama.
Allah ya kai mu.
Allah huta gajiya. Dokta, Allah ya huta gajiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin, shine fatan da muke yi.
Mai sauraro, a madadin Dr. Abdulsalam Kwani, babban darakta na FIDAC, da kuma shi Kwamar Bello Basi, honorable, muna fatan Allah ya da shi gida lafiya.
Amin.
Barista, mun Allah da sai mako bai kama. Abba Haruna Idris ko da mako yake tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi. Amin summa amin.